Tirƙashi. Amira ta fashe da kuka tana ba wa Sumayya haƙuri akan abin da ya faru na sharri da ta yi mata a kotu. Kamar dai yadda a yanzu haka, sai ku biyo ni domin ku ji yadda Amira take ba wa Sumayya haƙuri. A lokacin da Amira take ba wa Sumayya haƙurin ne babar Sumayya ta shigo, inda take cewa ki sani cewa abu ɗaya ne zai sa mu yafe miki, shine dawowa da kika yi kika faɗi gaskiya. Wannan gaskiya da kika dawo kika faɗa ita kaɗai ce za ta sa mu yafe miki, amma da a ce wai kin bari gaskiyar da likitoci suka zo suka faɗa ita ce ta wanke Sumayya, da har abada Sumayya ba za ta taɓa yafe miki ba. Cikin fusata mahaifiyar Sumayya take faɗa wa Amira wannan zance. Ita ko Amira da take gefen gadon ƙara tankwashe jikinta ta inda ta ce ta ci gaba da cewa a yi dai haƙuri, ta san ta yi laifi, amma insha Allah wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe. Haka zalika ku biyo ni a cikin wannan bidiyon domin ku ga yadda babar Sumayya ta sa 'yan sanda su zo su ɗaga raba gardama su fitar mata da shi daga cikin gidanta. Sai dai kafin nan muna roƙon ku da ku daure ku fara danna mana alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. A cikin dai fim ɗin shirin fim ɗin Labari Na ɗin, mun ga irin yadda Amira ta ce, ‘yar uwata Sumayya, wallahi duk abin da na miki na yi nadama, na yi da na sanin yin irin abubuwan da na aikata miki duk akan ƙawance. Idona ya rufe, ba komai ne ya jawo ni cikin wannan masifa ba face antin kilishi da kuma ƙawata wacce ta su. Amma a yanzu haka na gane gaskiya, kuma gaskiyar da na gane ita ce ta sa na faɗe ta a kotu kuma aka yi amfani da ita. Haka zalika ban huce ba, na ce sai na zo har gida na baki haƙuri domin ina neman yafe ki kanki yafe min. Ni kaina na san na yi miki laifi, ban san da wani ido zan kalle ki ba, hakan ne yasa ne ƙasa da kaina, amma kuma ina mai neman afuwarki da ki tausaya min ki yafe min. Ni ɗin mai laifi ce, amma ki yafe min, kuma na yi nadama. Kuma dama tun da mahaifiyata ba irin tarbiyyar da ta bani ba kenan ta musguna wani. Talaka da mai kuɗi dukansu ‘yan uwana ne, kuma ‘yan uwana ne a musulunci. Sannan kuma ke ɗin a yanzu tamkar ‘yan uwata ce ta jini, sakamakon kin auri yayana Abba Galadima. Lokacin da Amira ta zo nan a zancenta, dukansu sai da ta kashe musu jiki. A ƙarshe dai Sumayya ta ce, haba ke ku ki daina faɗin hakan. A nan ne Amira ta fara kuka take cewa ba dole na faɗa ba. A ƙarshe dai aka solve case ɗin, inda Sumayya ta ce ta yafe wa Amira, ba ta yadda da cewa ta mata wani laifi ba, inda dai Amira Sumayya ɗin ta ce kar ki damu, na yafe miki, na gane kuma kin na ji daɗi sosai da kika gane cewa kin yi laifi, don haka kuwa na yafe miki. Allah ya yafe mana baki ɗaya ya kuma sa aljanna makomar mu. Amira ta ji daɗin wannan magana da Sumayya ta faɗa mata. A ƙarshe dai ta ce to bari ne wa yayana magana shi ma ya shigo ya ganki. A nan ne Baba Sumayya ta ce ba zai fa shigo ba, yanzu ma na yi waya da 'yan sanda domin su zo su kama shi su fitan min da shi daga gidan nan. To a nan ne aka tsaya. Sannan kuma mu ma duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da muke tafa da shi ɗin. Mun gode sosai, amma kafin nan ku daure ku danna alamar subscribe, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi namu mai albarka na Amana Blogs TV.